Kabari hutu ce a gare shi, kuma kabarinsa kai ne kake ganin a gona aka binne shi, kai kake ganin a cikin daji ne, kai kake ganin a waje ne mara kyan yanayi, amma shi kabarinsa fada ce gawurtacciyar fada da babu irin ta a duniya. An gane ko? To amma Allah ya hana mana ganin wannan saboda kada mu rudu da wasu abubuwa. Kamar yadda in kuma azaba ce mafi munin waje ma sama da yadda kuka je kuka sa shi zai kasance. Ma'ana shi kafiri da zaka ga an yi masa wani kwalliyar banza, an sa shi a akwati, an sa shi a wajen tile, duk maganar banza ce, ba abin da za su yi masa. Munin wajen da kuka sa shi ya fi masai ta gargajiya, ya fi sokawai. To amma Allah bai bari ba mu gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce Allah zai nuna muku abin da ƴan uwanku suke ciki a kabari, yana nufin kafirai, ya ce da kun daina binne mamata, da sai kun gwammace ku rinka kona su irin yadda maguzawan Indiya suke yi. Ce to amma ko da azaba ce Allah baya bari ku gani, ku dai je ku sa ku bar su da ayyukansu. Kuma babu amfani kai ka gani tunda ba naka ba ne, kai ma zaka je ka gana ka, shi da ya din ya je ya gana sa. Wa amma in kana min ashabil yamin, amma idan mutum dan hannun dama ne, domin muminai mataki uku ne. An gane ko? Shine Allah ya ce wa kuntum azwajan thalatha, za ku zamo aji uku a lahira. Amma sai aka amfani da fi'ili madi, kun zama, ana nufin za ku zama a nan gaba. Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. To da haka wa kuntum azwajan salasa, za ku zama mataki aji uku. To shine Allah ya ce biyin gasu. Wa amma in kana min ashabil yamin, in ko bai kai muqarrabina ba, muqarrabina su ne annabawa da yan first class, Allah ya sa mu ciki da rahamarsa. Amma ashabul yamin su ne yan sakan class, wanda su ba su kai wa'ancan ba. To in ma mutum dan sakan class ne na aljanna, ashabul yamin ne, fa salamun laka min ashabil yamin. Allah shi bai ce ga abin da za mu yi masa ba, sai dai ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai ɗan hannun dama, ma'ana kai ma dai ba matsala. Wasu malaman suka ce fa salamun laka ana nufin mala'iku za su ke zuwa suna gaishe shi, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Wa athbata al ba'sa, haka Ubangiji ya tabbatar da tashin alkiyama. Kalmar alba'athu shine fitowa daga kabari. Akwai alba'athu, akwai annushuru. Alba'athu fitowa daga kabari kawai, annushuru kuma tattaruwa a waje ɗaya. To kowanne zaman kansa yake, za a fito daga kabari sannan kuma za a zo a taru a waje ɗaya. To a nan ana magana ne akan kawai fitowa daga kabari, kamar yadda Allah ya faɗi sifofin yadda fitar za ta kasance. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Za su fito daga kabari a gaggauce, kai ka ce ila nusubin zuwa ga wata alama, yufiduna suke gaugawa zuwa. Idan an ce a yi tsere a je a taɓa wani waje, to wannan wajen shi ake kira da nusub, wata alamar da ake cewa in mutum ya je wajen ko ya je ya taɓa wajen ya sha. To haka mutane za ga sun fito a gaggauce. Idan mutum zai yi tsere da ɗan uwansa aka ce ga wajen da za a je, kaga kowa so yake riga ɗan uwansa zuwa. To na kabari kai ka ce ca aka yi su rige-rige wajen fitowa. Ya kharujuna min al-ajdas sira'an, a wata ayar ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce jaradun farin dango ne, muntashirin waɗanda suke watsuwa. To da haka dai za a fito ne a gaggauce, babu nauyin jiki, babu laƙaƙi. To shine Allah madaukin sarki ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma haƙiƙa alƙiyama mai zuwa ce ba kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'athu man fil quburi, kuma lalle Allah yana tayar da wanda suke cikin kaburbura. To sannan wa asbata hasharal ajsadi, Allah ya tabbatar da tattara gangar jikin 'yan adam, tattara su a fili guda, bi qaulihi da faɗinsa wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada.
Za mu tattara su, ba za mu bar ko ɗaya daga cikinsu ba. Kowa sai ya hallara, kowa sai ya haɗu. An gane ko? Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'un. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Ay la natruku ahadan minhum, ba za mu bar wani daga cikin su ba. Wa athbata ita al-kutubi bi qawlihi, kuma Allah ya tabbatar da bayar da littafin aiki ga bayi da faɗinsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, to haka lallai akwai littafin, kuma lallai za a ba da shi, kuma lallai wani zai karɓa da hannun dama, wani kuma zai karɓa ba da hannun dama ba. To lallai wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, fi haqqil mu'minina, wannan game da muminai kenan, mumini za a bashi littafinsa da hannun dama. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da an baka hannunka littafinka da hannun dama, to ka tabbatar da cewa za a yi maka hisabi mai sauƙi. Kaga wannan ya nuna cewa za a karɓi littafin ne kafin me? Kafin hisabi. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za a fara baka littafin a ce duba, fara yi wa kanka hisabi kafin a zo a yi maka. To da haka ɗau wanda ya ga abin da ke cikin littafin mai kyau ne, mumini ne, ya karɓe shi da hannun dama, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai fara nuna wa ƴan uwansa su taya shi murna, ce ku ga littafi na ku karanta. An gane ko? Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ina da tabbacin zan game da hisabi na mai sauƙi, domin ga alamomi sun fara bayyana. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, wanda ko aka bashi littafin sai ya karɓe shi da hannun hagu, wannan fi haqqil kafirina, kafirai kenan. To zaka ji mutum da kansa ya ce ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a ban littafin ba, walam adari ma hisabiya, ina ma ban sanya hisabin nawa zai kasance ba, a banni cikin duhu kawai abin ya faru ba tare da na sani ba. Domin fara sanin ya jefa shi cikin tashin hankali da garari da fargaba. To sai yake fatan ina ma bai sani ba, hankalinsa kwance, ko ma me zai faru ya faru. To wannan yake nuna maka ashe sau da dama abun tashin hankali saninsa ya fi ma faruwarsa tashin hankalin, gwanda baka san shi ba. Shi yasa da yawa abubuwan tashin hankali Allah yake ɓoye mana su, domin sanin su wani lokaci ya fi faruwarsa tashin hankalin. Ƙaramin misali ita ce mutuwa. Yana daga cikin hikimomin da yasa Allah ya ɓoye mana labarin mutuwa don hankalinmu ya kwanta. Shi yasa sai ya zama mutum sakan ɗaya zai mutu bai sani ba, ket kawai sai mutuwar ta zo mai, to ya fi masa sauƙi. Amma yanzu da a ce yadda ake ba da notice ɗin mutuwa yake ake ba da notice ɗin mutuwa kamar yadda ake ba da bil ɗin NEPA ne, a kawo ma farkon wata.
Ba da lada.
Da kaga guje-guje, ai wani ba zai taɓa bari su haɗu da ɗan aiken ba. Da ya ji ya shigo nan zai fita ta can, da ya shigo nan zai fita ta can, kar a haɗu. Amma shi Allah ba ruwansa, duk inda ka je shi ɗan aiken yana nan. An gane ko? Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aina ma takunu yudrikumul maut. Da haka dai cikin aƙidun musulunci lallai akwai wata rana ta karɓar littafi. Wannan littafin na ayyukan bayi ne, kowane ɗan adam yana da littafi. An gane ko? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da haka ko akwai ranar karɓar littafi, kuma wasu za su karɓa da dama, wasu za su karɓa da hagu. Suwaye masu karɓa da dama? Muminan bayi. Suwaye masu karɓa da hagu? Kafiran bayi da munafukansu. Allah ya tsare mu. Sanin wannan yana sa kai wa ranan nan shiri, kai mata tanadi, kai ta addu'a, ya Allah ka sanya mu cikin wanda za mu karɓi littafin mu da hannun dama, Allah kar ka sa mu cikin waɗanda za su karɓi littafin su da hannun hagu. Wa asbata wazna al-a'mali, kuma Allah ya tabbatar da auna ayyuka bi qawlihi, da faɗinsa, wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah, za mu aje ma'aunai na adalci a ranar alkiyama. To idan in an ce maka za a aje ma'auni, lafazin mawazin jam'i ne na mizan. Mizan shine abin awo.
An gane ko? To idan ka ji an kawo mizani, me za a yi da shi? Awo, dan auna ayyukan bayi ne. A wata ayar Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Da haka lallai cikin aƙidun musulunci akwai awo, za a auna ayyukan bayi a ranar tashin alkiyama. Shi hikimar awon dan adalci ya tabbata, saboda a cikin awo ne adalci yake tabbata. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu yi awo cikin komai. Abin nufi mu yi adalci cikin komai. In abin da ake aunawan ne to mu auna shi da adalci. Irin abin da Annabi Shu'aibu yayi wa mutanensa wa'azi, wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. An gane ko? To daka au wajibi ne cikin dukkanin abin da Allah ya umarni da auna dan a tsayar da adalci. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan, ash-shamsa wal-qamara bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizana alla tadghaw fil mizan. Allah ya ce was-sama'a, sama da kuke gani, rafa'aha, Allah ya daga gininta, wa wada al-mizana, kuma ya auje ma'aunai da sharaɗin Allah ta ɗagau fil mizani, kada ku yi ɗagawa a cikin ma'auni. Komai a auna shi, ma'ana komai a yi masa adalci irin nasa wanda ya dace da shi. Wa asbata hisaba bi qawlihi, kuma Allah ya tabbatar da hisabi cikin faɗinsa, yawma yaqumul hisab, rabbi ghfirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ranar da hisabi zai tsayu. Hisabi shine lissafin ayyukan bayi da ƙididdige musu suna alkhairi da kuma kishiyar haka. Wa asbata sirata, kuma ya tabbatar da siradi wata hanya ce da za a bi a je aljanna. Dole duk wanda zai je aljanna sai ya bi ta ita, kuma ita hanyar akan wutar jahannama take. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, siradi wata gada ce akan wutar jahannama, ta fi kaifi sama da na takobi, ta fi siriranta sama da gashi. Kowa zai hau, kowa sai ya hau. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya ƙetare ta wutar jahannama. Kowa sai ya ƙetara, ko wanda zai je aljanna sai ya ƙetara ta wutar jahannama. Domin tsarin da Allah ya wa aljanna, ba a zuwa ta ita sai an fara wuce wuta, kuma ta saman wuta ake ƙetarawa. Shine manzo Allah ya ce mutane za su haure siraɗi gwargwadon imanin su, gwargwadon ayyukansu. Wani zai tsallake siraɗi kamar kiftawa ido, wani kamar walƙiya, wani kamar ingarman doki, wani kwa zai zo da jan ciki da rarrafe, da haka zai wuce gwargwadon aiki. Wani ma sai dai a ce masa ai an wuce siraɗin, bai ma san. Kamar kai ne ka zo wucewa ta gargada kana mota babba mai manyan tayoyi, kagan an wuce baka sani ba. Wanda ya zo kuma a mota wacce take bata kai wannan ba, shi zai ji. Wanda kuma ya zo a kiyakiya fa, wanda ya zo a tifa kuma fa, wanda ya zo shi kuma a keke fa, wanda kuma ya taho a karfa, kowa haka gwargwadon aikin kabar. Manzo Allah ya ce wani kuma zai wuce kamar wucewar tsuntsu, shif ya wuce kamar gilmawar jirgin sama kenan. Da shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin lamiyarsa ya ce wa kadha siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Yace yana daga cikin aqidar mu, aqidar musulunci, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, cewa akwai siradi yumaddu fawqa jahannamin, akan wutar jahannama za a dora shi. Fa musallamun najin, musulmin ƙwarai zai tsira, wa akharu muhmalu, wani kuma zai fada. A nan ne kafirai za su yi ta tsindimawa wutar jahannama. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a lokacin da duk mutane za su hau wannan siraɗin wajen wucewa, to a lokacin ne Allah zai sa a wa duniya sabon zubi. Wannan ƙasar da muka rayu a kanta ba da ita za a rayu a lahira ba. Allah zai sa mala'iku su naɗe ta ai sabon zubi. Shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a sai canja wannan ƙasar, ba wacce kuka rayu a kai ba, sama ma za a canja ta, ba wacce kuka rayu da ita ba, sabon zubi za a yi, sabuwar rayuwa za a buɗe. Waɗannan tuni sun yi expire, domin a wajen tashin alkiyama duk an buge su. Idza sama'un shaqqat Wa izal kawakibu intatharat da sauransu. Iza shamsu kuwirat wa yawma tashaqqaqu as-sama. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, duk an gama lalata ta, to za a canja ta. Da haka lokacin da za a canja ta shine lokacin da mutane suka hau siraɗi, yanzu ba sa kan ƙasa, to sai a canja ta. To shine manzo Allah ya ce saboda tashin hankalin da ke wannan lokaci, kowa yana cikin fargaba, yana cikin tsoro. Da'awatul anbiya'i wal mala'ika rabbi sallim sallim. Da annabawa da mala'iku abin da suke roƙon Allah, ya Allah ka kuɓutar da bayinka na ƙwarai, ya Allah ka kuɓutar da bayinka na ƙwarai. Kowa yana tsoro. Annabawa duk ga sahabbansu a kai, an gane ko? Ga mutanen kirki duk a kai. Allah kuma mai yin abin da ya ga dama ne. To da haka annabawa waɗanda su sun kuɓuta sun tsira, mala'iku wanda su babu su a cikin gwagwarmayar, su kuma suna nan suna magiya, ya Allah ka kuɓutar da bayi na ƙwarai, ya Allah ka kuɓutar da bayi na ƙwarai. To sai mutane su ci gaba da wucewa. To sannan annabi ya ce kuma a ƙarƙashin wannan gada fa mai wannan haɗari, kuma a wannan lokacin fa ana tsananin duhu, duhun da baka ganin gabanka, kuma sai ka wuce wannan gadar. Da haka Allah subhanahu wata'ala kuma a ƙarƙashin wutar jahannama ya sanya mala'iku zabaniyawa, su kuma a hannunsu akwai wasu manya-manyan wuƙaƙe, ko ka ce lauje ko barandamai, suna kai yanka don su fauto mutum. To idan mutumin ƙwarai ne, duk yadda za su kai yanka ba zai same shi ba. Amma idan mutumin banza ne, sai sun masa kata-kata kuma su jeho shi ƙasa. Wani kuma ko da zai tsallake din, amma an yi laifuffuka da yawa, da ƙyar na shafi da ƙyar aka kama ni, sai an mai kata-kata sannan ya wuce. To da an ƙetare siraɗi, to a nan ne kuma za a je a sha ruwan alkausara. Kowane annabi yana da tafki, kowane annabi yana da ruwa wanda zai tara al'ummarsa bayan an gama hatsaniyar tashin alkiyama. Da aka annaba suna can suna jiran mutanensu. Duk wani wanda ya sha ya wuce sai ya tafi wajen annabinsa. Sai ka je ka sha wannan ruwan. Wannan abin da za ka sha na ruwan zai cire maka dukkan wata dauɗa ta cikin jiki, dukkan wata cuta ta jikin jiki, dukkan wata matsala. Halittarka za ta zama sabuwa. Za a yi maka zubi ko gini irin wanda za ka rayu a aljanna. Za a wanke ka daga dukkan wata dauɗa, a wanke gaja. Ka zo duniya, duk wani abin da kake jin ka zo da shi daga duniya gaja ne kai kan ka shiga aljanna, sai an maka wankan gaja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha wannan ruwa na alkausara ba zai sake shan ruwa dan kishirwa ba. Kishirwar da Allah ya halicce ta a jikinmu, in mun daɗe ba mu sha ruwa ba mu ji ba daɗi, Allah ya wanke ta ya cire ta. Da haka duk wani abu da zaka sha a aljanna sai dai ka sha shi dan sha'awa ba dan kishirwa ba. Wa man shariba faman shariba minhu fala yazma ba'dahu abada. Allah ka samu dace. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa za a hau siraɗi. An gane ko? Bi qaulihi, da faɗin sa ya ce fahaduhum ila siratil jahim, ku dora su akan tafarkin zuwa wuta. Ushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila siratil jahim. Ubangiji zai ce ushurul ladhina zalamu, ku tattaro azzalimai, wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta koma bayan Allah, fahaduhum, ku dora su ila siratil jahim, zuwa hanyar da za su je wuta da kafafuwansu. Wa asbata annara, kuma Allah ya tabbatar da wuta cewa akwai ta, bi qaulihi, da faɗin sa, inna a'tadna lidh-dhalimina naran, man tanadar wa azzalimai wuta. Wa asbata al-kautsara, kuma ya tabbatar da tafkin al-kautsara bi qaulihi, da faɗin sa, inna a'tainaka al-kautsar, mu muka baka al-kautsar. Al-kautsar kamar yadda ya tabbata cikin hadisai shine ruwan da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai tara al'ummarsa da shi. Tafki ne a ƙofar shiga aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai ya sha cikin wannan al'umma. Manzo Allah ya ce ruwan farinsa ya fi na nono, sannan zaƙinsa ya fi na zuma, sannan ƙasansa ba taɓo ba ne, duk da tafki ne, dusar turaren almuski ce. Turaren almuski yana da dusa. To manzo Allah ya ce tafki na na alkausara ƙasansa ba taɓo ba ne irin na ruwan duniya ko yashi, a'a dusar turaren almuski ce.
Kuma turaren almuski ana nufin irin na aljanna, ba na duniya ba, dan turaren almuskin duniya ba a sha, ba a sha. Amma shi turaren almuskin lahira ana sha, har ma duk abin da ka sha a aljanna a ƙarshe ƙanshinsa ke biyowa, khitamuhu misk. An gane ko? Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila, ainan fiha tusamma Salsabila. To da ka khitamuhu misk. To sannan manzo Allah ya ce adadin kofunan da suke tafkin wanda za a sha ruwan da su adadin yawan taurarin sama ne. Yanzu da za ka iya yin bincike ka gano a sama taurari nawa ne, to lambar da ka gano shine adadin kofunan da za a sha ruwan alkausara da su. Da shine annabi ya ce duk wanda ya sha daga wannan ba zai sake kishirwa ba kuma har abada. To da ka aqidar musulunci, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, akwai alkausara, shine tafkin da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi dan ya tara al'ummarsa a ranar tashin alkiyama bayan an gama tsayuwa alkiyama su sha kafin su shiga aljanna. Kuma ya ce kowane annabi yana da nasa zai tara al'ummarsa da shi, sai dai shi nasa sunan nasa shine alkautsar, naharun fil janna, ƙorama ce a aljanna. Wa asbata aljannata, kuma Allah ya tabbatar da aljanna cewa akwai ta, bi qaulihi, da faɗin sa, wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya yi musu sakamako na haƙurin.